بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله أكبر.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم
الله أكبر.
ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم.
الله أكبر.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه وإن كان حرا قرشيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هل تعلم له سميا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، أرسله الله رحمة للعالمين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ranar Laraba, watan Musulunci yau yana da kwana 26, shekara ta 1400 da shekara 29, wanda ya dace da lissafin Turawa shekara ta 2000 da shekara 8 da wata 4 da kwana 2. Allah subhanahu wa ta'ala da ganin damansa da isa ya sake haɗa mu kuma wannan unguwa saboda a yi bayani a cikin littafin Allah da hadisai na ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama. Larabawa suna da karin magana, a koyaushe suna cewa at-tarihi yu'idun nafsa, tarihi yana sake maimaita kansa a kowane lokaci. Shekara 2 da ya wuce mun taɓa haɗuwa daidai wannan wurin, muka yi wa'azi na jaula, mu da su Malam Shehu Ibrahim Abdulkarim da su Malam Sidi da sauransu, har da babanmu Malam Yahaya, mun haɗu wannan wurin. Yau kuma Allah ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan wurin da gayyatar yayana Alhaji Abdulhamid wanda ke Lome. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin arzikinsa. Jama'an da muka haɗu a wannan wuri, kun ji karatun da malumma suka yi, khasatan malamina na farko ya karantar da mu darasi na imani da aƙida. Da na samu jama'a a yi haƙuri kan darasin da malam ya yi, a yi mana addu'a mu tashi, gaskiya da na fi son haka. Babban magana kuma, malamina ya zo wani darasi, wannan karatu yana da girma, khasatan kaga batun saki. Idan an ka ce za a yi karatu akan wannan wurin, to ina jin mu duka da muke nan, to sai ya shafe mu. Domin babu shakka aure dai ana nan ana ta yi, ta haka ba dama yaran matan Yamai suna da yawa, in na sake ta yau gobe na yi sabo. To Allah kai muna kariya. Karatuna na yau kaɗan zan yi, saboda lokaci ya riga ya ƙwace. Ina jin a cikin muƙaddama kun ji ɗan wani kalma guda biyu da na gabatar a cikin muƙaddama. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu muka zo duniya mu yi rayuwa. Idan muka zo muka yi rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara adadin shekarun da za a yi. To idan muka je kiyama gida biyu ne, akwai gida na aljanna, akwai gida na wuta. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunu illa allati kana qabla al mauti baniha, fa in banaha bi khairi taba maskana, wa in banaha bi sharri haba baniha. Wa'anga gidaje guda biyu ba na ukunsu. Ma'ana idan an ka je ranar tashin alkiyama, an ka je an ka leƙa a aljanna ba ka, to kana can. In kuma an ka je an ka leƙa a wuta ba ka, kana nan. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunu. Ba wani gida da mutum zai zauna bayan in ka je kiyama Sai wanda kai ka gina wa kanka tun duniya kafin ka je lahira. Idan an ka zo lahira, kiyama ba aiki, innama hisabi ne. Nan ake aiki ba hisabi. Ɗazu mun yi sallar magaruba, muna jira mu yi sallar isha'i. Wane ne daga cikinmu nan zai ɗaga hannunsa ya ce sallar magariba da na yi a ɗazu Allah ya karɓa? Wane ne mai shi? To ka gani daga nan huna al'amalun bila hisab, nan ana aiki ne amma ba bincike, amma hunaka hisabun bila amal, amma can bincike ne ba aiki. Gidan nan na aljanna da Allah ya ƙera yayi ne mabayi waɗanda suka bi dokoki na Allah. Ko da kai ne ƙarshen bayi na Nijar, kai wa Allah ibada, ka tsaya tsayin daka, ka tabbatar da aƙida, ka kuma bi karantarwan Annabi alaihi salatu wassalam, ba ruwan Allah da bauta, kai bawa ne, in dai ka bi Allah da gaskiya, in ka zo kiyama kai Allah zai ba aljanna. Allah ya sa ku ne ‘yan asalin Nijar, babanka shine wanda ya kafa addini a Nijar tun farkon tun can, da ya zo da addini sai ka rinka wasa da addini, kana taƙaman ai mu ne ‘yan asali, she baka bi Allah ba, sai Allah ya kama ka kiyama ya jefa wuta, ba ruwan Allah da asalinku. Kaga alkiyama da ake faɗi, aljannan nan ba gidan masu kuɗi ba ne, ba gidan talakoki ba ne, gida ne ga wanda ya bi dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce mana, tilka darul akhira.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce mana, tilka darul akhira, wa'yancananka kun ga gidan nan na kiyama, ma'ana aljanna kenan. Wannan aljanna naj'aluha lilladina la yuriduna uluwan fil ard. Muna ba da wannan gida ga waɗanda ba su son fifiko a duniya, waɗanda ba su ɗaga kansu, uluwan fil ard, wala fasada, kuma ba su ɓarna, wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma ne amma ga masu tsoron Allah. Kiyama gidan aljanna, domin yanzu in ana aljanna sai jama'a Allah ba mu aljanna. Ayan kaji, kaga inda muka tsaya, amin. Allah ba mu aljanna, amin. A'a, kaga wannan amin baya aiki. Kafin amin ya tabbata, ka yi aiki sa'an nan ka ce amin. Da haka Allah ce ni ina ba da aljanna lillazina la yuriduna uluwan fil ard. Ina ba da gidan aljanna ga waɗanda ba su son ɗaga kansu, waɗanda ba su da girman kai, waɗanda ba su nuna ni ne wane, waɗanda ba su alfahari da ƙabilan garinsu, waɗanda ba su nuna wa mutane ni ne wane. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan makoma ne ga waɗanda suka bi Allah. Da Allah yayi jannatul adin ya ƙare, ya shuka itatuwan da ke ciki, ya tsatsaga gulallabin da ke ciki, ya ƙawata ta ga waɗanda za su shiga, sai Allah ya ce mata ki magana da izini na. She aljanna ta ce qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun. Aljanna ta ce masu imani sun samu rabo. Malami na da ya wa'azi a harshen Zabarmanci ya ɗauko wani magana kamar haka, ya nuna mana muna da musulmi, muna da mai imani. Ya ce mana Nyamai duk musulmai ne, gaskiya ne, Nyamai kowa musulmi ne, Nyamai kowa yana sallah. Za ka ga wani yana sallah, mutumin Zarmaganda ne, yana sallan ƙauyensu na Zarmaganda haka yake, amma ba musulunci ya gwada mai ba. Ƙauyen Zarmaganda yadda suke sallah haka yake yi, amma musulmi ne. Wani sallar in kaga yanda wani ke yi, lalle musulmi ne, amma da manzon Allah na duniya da sahabbansa suka ga yanda wa'in suke sallah wannan, ina jin kai ne farkon wanda Umar zai cire maka wuya. To kaga kowa musulmi ne, amma jama'a imani sai wani da wani, sai an tona, sai an yi bincike, sa'annan a samu masu cikakken imani.
Masu kwakwaran imani waɗanda ke tsoron Allah. Ta haka aljanna ba gidan musulmi ba ne haka kurum, gida ne na musulmi da wanda kuma ya ƙara da imani ta zauna a zuciya. Ta haka ta ce qad aflaha almu'minun, masu imani sun samu rabo, rabo mai girma. In an samu aljanna, to aljannan nan Allah zai bayar ne amma ga waɗanda ke tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata Allah ya muna daga cikinsu. Manzon Allah na gaya mana wai iza dukkatil ardu dakkan dakka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma'idhin bi jahannama yawma'idhin yatadhakkaru al insan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Ranan da Allah zai girgiza duniya, ranan da Allah zai yi leburin tuddai da ke duniya duk gabaki ɗaya, ga tuddai daga Gwauron Dutse, in ka je Kano ga Dala, wa'in ga tuddai duk gabaki ɗaya Allah zai yi leburinsu. Iza dukkatil ardu dakkan dakka, ƙasa an yi lebur, kana tsaye daga nan kana ganin bayan duniya, ba gangare ba tudu. Wannan lokaci Allah subhanahu wata'ala zai nuna ikonsa. Leburin duniya ta ƙare. Wa ja'a rabbuka wal malaku.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Jama'a muna tsaye, zati dai zo da mala'iku da a zo a yi hukunci a yi hisabi. Sama da ta tsage ta rabe biyu, nan saman ta dawo nan, nan ta dawo nan, mala'iku su rinka fitowa daga cikin sama. Zati zai kawo kujera na adalci na mulki ya girke. Ta haka Allah ya ce mana, naga kana daga aya Furkani ne don na san shi zaka kawo.
ويوم تشقق السماء بالغمام.
Na'am.
ونزل الملائكة تنزيلا.
Wake da mulki?
الملك يومئذ الحق للرحمن.
Na'am.
وكان يوما على الكافرين
Hasira. Idza dukkatil ardu dakkan dakka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Zati yace wa yawma tashaqqaqu as-sama bil ghamam wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Sama da ta tsaki ta komo nan ya komo nan, mala'iku su rinka zubowa ana saukowa. Kowane mala'ika dai sauko da takardan aikin Malam Muhammad Bashir. Mala'ika ya sauko da takardan aikin da Ibrahim Abdulkarimu ya yi. Mala'iku su sauko da takardun aikin shugaban ƙasar Nijar da ministoci. Kowanne da a sauko da takardan aikinka. Bari ganin kana tafiya Nijar kaman ba a san abin da kake ciki ba, ana ɗaukan state ɗinka an kai ma Allah. Ran tashin alkiyama a sauko maka da takardunka a baka ka karanta. Wani
وكل إنسان نلزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Man ihtada
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Wa man dalla
ومن ضل فإنما يضل عليها. ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى
nab'asa rasula. Barin karkare ayan nan tukunna, karatu ne yau sosai damu yi. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa bil ghamam wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Muna ta saukowa kowanne da takardan aiki.
Shugaban ƙasar Nijar tun farko har ƙarshe an zo an tsaya gaban Allah tsirara. Ministoci na da waɗanda an ka kira sunansu sai gaba ya faɗi, ga sunan tsaye tsirara tukunna. Shugaban unguwanku wanda in an kai magana shi ke ɗaga hanci ya ce shi ya karya sunna, ga shi nan tsaye ba rawani ma balle ma wando. Ana tsaye tsirara gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Rannan ne Allah zai ce almulku yawma izini la haqqu lirrahman. Mulki na gaskiya rannan ba na kowa ba ne, na sarki ne mai rahama. Wa kana yawman alal kafirina asira. Rana ne mai tsanani ga wanda ya taka dokan Allah, ya taka sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya bijirce wa Allah, ake karanta mai littafin Allah sai ya kiya. To wannan rana Allah zai ce ka karanta littafin ka kai wa kanka hukunci. Ai kaga idan mutum ya yi hukunci an ka kai shi mahukunta daga nan, ga alkali ga lauyoyi waɗanda ke lauya magana, to kiyama ba mai lauya ba. Kuma wannan rana a ranar tashin alkiyama da Allah zai kai waɗansu aljanna masu tsoron Allah, rana ne da Allah ke gaya mana wani cewa bai maka hukunci, kai da kai wa kanka hukunci, kuma ka kai kanka gidan da ya dace. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kullal insana alzamnahu ta'irahu fi unqihi wa nukhrij lahu yawm alqiyama kitaban yalqahu manshura. Kowane mutum da ke cikin mu na in ka mutu an ka je an ka binne ka bayar ka bar Yamai, don ana ce ma ji tsoron Allah wata rana ka bar Yamai, sai kana ganin kaman yamannan naku ne, yanda kaga dama haka da ka yi rayuwa a Yamai. Malumma na wa'azi bari kana wallahi sai na yi, to da rana 12 kana ganin Yamai, Yamai za ta yi maka salamu alaikum, baka ƙara dawowa cikin ta har tashin alkiyama. A lokacin da kake gani kana jin daɗin duniya, ranar da ka mutu ranar wani sabon wasa zai fito, kai baka san wannan ba ma tukun. A ta da kai cikin kabari ka rubuta ayyukan da kai daga cikin garin Yamai, in an ka kare a naɗe a rataya maka su, tashin alkiyama ka fito da wannan abin nan tare da kai. In ka zo sai a ce maka ka zo, na'am, a ce iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafinka mai gida, kai da kanka ka kai wa kanka hukunci. Mutum ya koma gefe ɗaya ya buɗe littafinsa ya karanta, ga azumi, ga zakka, ga haji, ga ginin masallaci, ga makarantun ne, ga taimakon miskinai, ga aikin alhairi. Wannan takarda kai da kanka ka duba, in ya dace ka san gidan da zaka. To jama'a, man hitada fa innama yahtadi li nafsi. Wanda ya nemi shiriya ko wanda ya ji alkur'ani ya shirya, wallahi kana shirya ne domin kanka ba domin malumma ba. Wanda kuma an ka karanta mai maganan Allah yayi wa Allah birin birin, ana karantawa malumma na damun mu, ana fitinan mu ne, to ka gane bace wannan domin kanka kake yi, domin ka gane a kiyama wani bai aza maka kaya, kai da ka aza kayanka. إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا
وجيء يومئذ بجهنم.
يومئذ
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Jama'a muna tsaye filin kiyama. Ainan duniya malumman sunna sun yi wa'azi, an karantar da mu alkur'ani, an ka nuna mana dokoki na Allah, an ka nuna mana irin ababen da Allah zai yi, an ce da mu akwai wuta. Dama na ce maka ai kiyama gida biyu ne, ga aljanna ga wuta. Wayan suna ganin kaman wasa ne. To ranar tashin alkiyama muna tsaye filin kiyama, kafin a zo a yi bincike sai Allah ya bari a ɗauko jahannama gabaki ɗayanta, a ɗago ta kowa na kallo. Mala'iku da su riƙo jahannama tana tare da tsarka 70,000, kowane tsarka ɗaya mala'ika 70,000 sun jawo ta, za a kawo ta filin kiyama. Za ta ya ce musu hazihi jahannamul lati.
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
To a duniya an gaya muku kun ce ba haka ne ba ne, to ga jahannama ne kowa ya ganta. Kana kallon jahannama Kana kallo, ba wai dabara ake maka ba, an ɗago ta, ga ta nan tana hushi, tana tafasa, tana gunguni, saboda ga maƙiyan Allah tana neman ta kama su. Yanda kake ganin kare in ya ga mutum zai kama yana haushi, haka jahannama za ta rinka haushi a ranar tashin alkiyama, tana neman a sake ta ta biyo maƙiyan Allah ta kama su.
تكاد تميز من الغيظ.
Na'am.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها.
Na'am.
سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
قالوا بلى.
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Allahu Akbar.
Jama'a, wai takadu tamayyazu min al-ghaiz, wai jahannama tana kusan ta tsage don ta yi hushi, tana kusan tsatsagewa ta faffashe saboda hushi waɗanda suka taka dokan Allah, waɗanda suka yi wa Allah girman kai. Misali, jahannama na misalin tafiyar shekara 500 tun ba a zo da ita ba, tafiyar shekara 500 ana jin nishinta tana zuwa, ana jin tana gunguni, ana jin tana ruruwa, tana zuwa saboda ta kama maƙiyan Allah. Idza sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين.
Na'am.
دعوا هنالك ثبورا.
La tad'u.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا.
Na'am.
وادعوا ثبورا كثيرا.
Idza ra'atuhu min makanil ba'id sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Daga nisa za su ji ƙaran jahannama tana ruruwa, tana tafasa, tana ƙara. Wannan lokaci idan an ka kama maƙiyan Allah, in an ka jefa daga cikin jahannama, suna ƙara, suna kuwa, ya kaitonmu, ya nadamanmu, ya nadamanmu, sai a ce musu ha la tad'ul yawma sabur.
تدعوا اليوم ثبورا واحدا.
Wad'u.
وادعوا ثبورا كثيرا.
Kada ku kira kaico ɗaya, ku kira kaico da yawa, domin a duniya an karantar da ku kun kiya. Wannan rana ya tazakkaru al-insanu wa anna lahu zikra. Wallahi rannan mutum zai zauna yayi tagumi yana tunane. A jama'a, ina daman tunane? Yau da ka yi tunane, an baka shekara 70, an baka shekara 60, an baka shekara 120. Wannan shekaru 120 nan ba kai tunane ba, she filin kiyama da ka yi tagumi kana tunane. Wa anna lahu zikra. Ina daman tunani? An baka shekara 70. Wanda an ka ba shekara 70, Allah ya kyautata maka. Wanda an ka ba shekara 60, Allah ya kyautata ma. A cikin shekara 60, don Allah baba, zauna ka tambaye kanka me ka kulla a cikin shekara 60 a duniya. A cikin shekara 70 imana da Allah ya baki, koma gida cikin daren nan ki kwanta a kan laferinki, ya gaya miki shekaru 70 da na yi a duniya me na kulla daga ciki, me na samu daga ciki. Alhali kuwa an baka daman, an ka baka tazara ka yi tunane, ka yi bincike, ba ka yi ba. يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Mutum na zaune yana kuwa filin kiyama, ya laitani qaddamtu li hayati, wallahi da na sani da na gabatar da aikin alkhairi saboda rayuwa na ta yau. Mun zo muna tsaye tsirara, ga munan tsaye. Rannan Allah zai yi kira filin adalci na hukunci, domin Allah sarki ne adili. Idan bawan Allah gobe kiyama kaga ka shiga aljanna, Allah ya yi maka adalci, ba wai cewa a'a daidai ya yi ma, in ma ka shiga wuta Allah adalci ya maka, bai kware ka ba.
Allahu Akbar.
Duk inda bawan Allah ka huskanci kanka ko ka hango kanka a kiyama, wallahi Allah ya yi maka daidai. Kai da kanka in ka zauna ka binciki rayuwanka, Allah bai kware ka ba.
Muna tsaye filin kiyama, rannan zati zai yi magana. Ya ibadi ana Allah la ilaha illa ana arhamur rahimin wa ahkamul hakimin wa asra'ul hasibin. Allah zai ce la ilaha illa ana, bayina ni ne Allah da na halicce ku. Muna tsaye filin kiyama fa tsirara tsaye, tun annabi Adam har annabi Muhammadu, ba mai magana, ba wanda ke da riga, ba wanda ya sa wando, kowa na tsaye ba naɗi ba komi, kowa na tsaye yana kallo ina za a kai ni, wuta za ni ko aljanna za ni, za a yi min rangwami ko ina za a kai ni. Rannan Allah zai yi duk duniya hutuba, ni ne Allah, ni na halice ku, ni na ce ku kaɗaita ni, ni kaɗai da ibada, la ilaha illa ana, ni na ce a duniya ka kurata ya komi, kada ku bi kowa, kada ku nemi tabarrukin komi, ni ne abin bautanku. Arhamur rahimin. Yau in kun ga yau wani tausayi da ake muku a duniya, yau tausayi na zai yi yawa akan bayin Allah. Ina sarakuna na duniya waɗanda ke hukunci, ina alkalan duniya, to yau ni ne ahkamul hakimin. Yau zan kawo kowane alkali in mai hukunci. Yau zan kawo kowane shugaba ni Allah in bincike shi. Yau kowane shugaban ƙasa sai na yi maka bincike. Wa asra'ul hasibin, kuma ni ne mai saurin bincike. 12 da safe ƙarfe 6, 12 Allah ya gama komai, ‘yan wuta an je, ‘yan aljanna an tafi. Ya ibadi ahdiru hujjatakum wa yassiru jawabakum fa innakum al-yawma mas'uluna muhasibun. Bayina, kowa ya shirya hujjojinsa. A duniya ka sha giya, to yau zan tambaye ka dalilin shan giya, to shirya ka bani jawabi daidai da hujja. Ka sha, ka yi zina a duniya, na ce ka ai sai ka yi, yau kuma gani ga ka, shirya hujjojinka da dalilai kwarara. In na maka tambaya ka gaya min dalilin da yasa kai zina. Ahadiru hujjatakum wa yassiru jawabakum. Kowa ya duba in na yi mai tambaya, in ya so ya gaya mini irin jawabin da zai yi. Sa'an nan kuma kowa daga cikinmu ya zauna ya shirya tambayoyi, domin anshoshin tambayoyi. Allah ya tambaye ka kuma ka ba da jawabi, wai amma ka kawo dalili kwakwara. Fa innakum al-yawma mas'ulun muhasibun. Na tambaye ku dukanku wallahi, kuma na yi ma kowa hisabi. Jama'a don Allah, idan muka je kiyama yau, ku gaya mini wake da hujja da in Allah ya tambaye ka zaka gaya wa Allah hujja. To kowa ya shirya jawabi da hujjoji cikin daren nan, don da mu da Allah muna da haɗuwa gidan hukunci. Allah zai ce ya mala'ikati aqimu ibadi sufufan ala atrafil anamil aqdamihim lil hisab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala'ikuna ku tsayar da bayina sahu sahu, kowa ya tsaya kan ƙawafunsa. Yau ne Allah don zo in bincike daga ɗaya bayan ɗaya sai na gama da kowa. Sayyidina Umar ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzana alaikum. Kowa ya yi kansa hisabi kafin Allah ya yi maka hisabi. Ka auna kayanka kan sikelin hankali kafin Allah ya ɗora ma a kan sikelin adalci. Kowa daga cikinmu nan Allah ya tambaye kowa, za a soma kan shugabanni har ƙasanmu. Shugaban ƙasa sai Allah ya aje shi ya mai tambayan talakokin Nijar. Wallahi Allah ya tambaye shugaban ƙasar Nijar kuma ya ji ni. Allah zai mai bincike talakokin Nijar na birni da ƙauye, sai Allah ya maka tambayan wa'anga bayan Allah, domin Allah ya mallaka su ya sa su a hannunka ka kula da su. Allah zai tambaye shugabannin kamfanoni, Allah zai tambaye kowane mai gida da kai da iyali. Hajiya kina saurara, Allah ya tambaye ki yanda kika zauna da ke da mai gida, sai Allah ya yi miki bincike a ranar tashin alkiyama. Allah ya tambaye ka yanda ka zauna da iyalinka.
Yanda ka zauna da matanka, irin tarbiyyar da kai mata, karantarwa da ka karantar da ita, yalla ka nuna mata addini, ƴaƴanka iya mata ka zauna da su, ka fahimtar da su musulunci, ka nuna musu aqida, ka nuna musu yadda musulunci ya ce ayi. Allah ya ce ya tambaye ka a wannan ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkaninmu nan makiyaya ne, kuma Allah sai ya tambaye kowa game da irin kiwon da kowa ya aikata. To, kowa ya je gida ya tambaye kansa hujjoji da zai gaya wa Allah a filin kiyama. Zan shirya nawa, kai ma ka shirya naka. Hajiya, in kin je gida, don Allah zauna, mijinki ba yanan kin fita ba tare da izinin miji ba, ki rubuta hujja, Allah zai miki tambayan wannan in alkiyama yayi. Ki gaya wa Allah, eh, na fita ne saboda babana ne bai da lafiya, an yi mutuwa gidanmu ne na tafi. Ki gaya wa Allah wannan hujja a ranar tashin alkiyama.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله.
Na'am.
إن الله خبير بما تعملون.
Allahu Akbar.
Suratul Hashr. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'annan da kuka yi imani, taqullah, ku ƙara tsoron Allah. Allah ya kira masu imani, ya kuma ce su daɗa tsoron Allah. Masu imani, ku daɗa tsoron Allah. Bayan mun ji tsoron Allah don Allah, sai Allah ya ce walitanzur nafsun ma qaddamat lighadi. Wai kowane mutum ya zauna ya tambaye kansa me ya gabatar domin gobe, ba gobe Alhamis ba. Walitanzur nafsun, kowane mutum ya zauna don Allah, kowace mace zauna tambaye kanka me na gabatar gobe, wani aiki na yi na aika lahira, wani irin bautan Allah na yi na aika a kiyama saboda in samu kubuta a gaban Allah. Walitanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha habirun bima ta'malun. Kowa ya tambaye kansa don Allah, duk jama'an da ke nan. Kai da kanka in ka koma gida ka tambaye kanka tun da safe har zuwa da ka zo kake sauraron karatun almajirinka, tambaye kanka aikin alhairi kwakwara mai kyau nawa kai. In ka kare ka dawo wannan ɓangare ka tambaye kanka sabon Allah nawa kai. Ya kamata kowanne mu kana da takarda da alkalami da zaka rinka rubuta sabon Allah da kai da kuma aikin alheri da kai na rana ɗaya, ka dora bisa kan ma'auni na hankali ka auna ka gani. Ai ba sai na zo na maka wa'azi ba, kai da kanka zauna tun da safe in kayi sabon Allah ka sani, in kuma ka aikata aikin alheri a inda kake ka sani. Walitanzuru nafsun ma qaddamat lighadin. Kowane mutum ya zauna tambaye kanka menene na aikata ko menene na aikata saboda gobe. Idan na ce gobe, ba gobe ranan Alhamis ba, bar Qur'ani ya karantar da kai gobe. Karanta min Suratul Infitar kaman gobe na wurin nan.
إذا السماء انفطرت.
To kaji gobe. Walitanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Wai kowa ya zauna ya binciki kansa me ya aikata gobe, yaushe ne gobe? She Qur'ani yace idza sama'un fatarat, wai in sama ta tsage.
Allahu Akbar.
Ka taba ganin ya mai sama ta tsage? Toron da kake ya mai sai kaga sama ta tsage, nan ya komo nan, nan ya komo nan, to gobe ya zo. Da wanne kuma?
وإذا الكواكب انتثرت.
Da Allah ya ce walitanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowa ya duba me ya gabatar da gobe, yaushe ne? Shi Allah ya ce wa idal kawakibun tasarat, taulari an ka watsar da su, nizamin su ya sake, yanda kake ganin su ba haka suke ba, to gobe kenan. Da wanne kuma?
وإذا البحار فجرت.
Wai gobe shine kana nan kurin sai kaga teku ya kama da wuta. Yanzu jama'a ba muna haro banda bane, yanzu nan mun tashi wa'azi za mu, muna kaiwa daidai gada sai muka ga haro banda ruwan ya kama da wuta yana balbali. Jama'a an taba gani a Niger? To gobe kenan yazo tun ba mu kai ko ina ba.
Wa idal biharu fujirat. Da me kuma?
وإذا الوحوش
Wa idal kuburu ne dai.
وإذا القبور بعثرت.
To gobe in ya zo kana nan sai kaga an ga makabarta da muka bisa matattu daga can bayan Yantala, muna habu bene sai muka ji ana kuwa can daga Yantala. Me ya faru? Wai matattun da ke can cikin kabari duk sun fito suna zuwa da gudu. Da idal qubur bu'sirat, matattu da ke can Yantala waɗanda suka mutu shekara 30, 40, 50, 100, wai muna can muna katako muna kasuwanci, me ke faruwa? Mutane na gudu, wai matattu sun taso da gudu suna zuwa. To she Allah ya ce alimat nafsu.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Allah ya ce to wannan rana alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Wannan rana kowane mutum ya san abin da ya gabatar na alhairi da kuma abin da kai jinkiri na alhairin da baka yi ba, rannan ka san su. Rannan kowa ya gane, kuma kowa zai fahimci matsayinsa. Ta haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wai kowannenmu ya kawo hujja kwakwara a ranar kiyama, domin Allah ya yi mana tambaya filin kiyama. In Allah ya yi maka tambaya wannan rana me za ka yi? Ana tsaye filin kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ayyuhal mazlumu taqaddam, ayyuhal zalimu la tatakallam.
Allahu Akbar.
Ina wa'anda an ka cuta, Allah gamu, ya ce ku zo ku tsaya nan. Ina wa'anda an ka ci amana, ina wa'anda an ka cuce su, ina wa'anda an ka kashe su, ina wa'anda an ka damfare su, ina wa'anda an ka kware su, ina wa'anda suka ba da amana an ka cinye. To jama'a, Allah ya ce ku da an ka cuce ku ku zo, amma azzalumai ku tsaya wurin, ni da ku ba mu da magana. Duba Suratul Mursalat aya 34. Hadha yawmu
هذا يوم لا ينطقون.
Na'am.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Na'am.
ويل يومئذ للمكذبين.
Zati zai ce hadha yawmun la yantiqun. Kun ga wannan yini ba mai magana. Nan ka iya magana, nan ka iya lauyawa, nan kake kare, nan kake karawa, abin da ba a ce ba ka ce an ce, bakin ka rarara, nan kake da shi. Amma in mun kai wurin, hadha yawmun la yantiqun wala yu'zanu lahum fayatazirun. Ba a baka ma hanzarin magana, balle ka kawo hanzari, ai abu kaza yasa haka an ka ce kaza. A'a, ba za ka yi magana ba in wannan lokaci ya kai. Wailun yawma idhil lil mukaththibin, bon ya tabbata ga waɗanda ke ƙaryata maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah ce hada yawmu.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah zai ce hada yawmul fasli jama'anakum wal awwalin. Hada yawmul fasl, yau shine ranan rarrabewa. Za a rarrabe wa'ansu a je aljanna, za a rarrabe wa'ansu su je wuta. Allah ce to jama'anakum wal awwalina, na hada ku wuri ɗaya, kafiran yau da na shekaran jiya, mushirikan yau da na shekaran jiya, barayin yau da na shekaran jiya, mazinatan yau da na shekaran jiya, karuwan yau da na shekaran jiya. Jama'anakum wal awwalina fa in kana kaidun fakiduni. Fa in kana lakum kaidun, in dai kuna da dabara ku yi dabara in gani yau. Ba a duniya kuna dabara ba ne, kuna taimakon juna wurin sabon Allah, kuna taimakon juna wurin rusar da sunna, kuna taimakon juna wurin barna, ana taimakon juna wurin hada karuwai, yanda za a hada wasa a yi barna. Allah ya ce to yau in kuna da wani dabara ku yi dabara in gani. Ya ma'asharal jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Ya ma'asharal jinni wal ins.
Ina taron mutane da aljannai, in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ard. In dai kun san za ku iya ku tsere nan daga cikin sararin sammai ko zuwa ƙasa, inda za ku je ku ɓoye ko inda za ku je ku fake, Allah ya ce fanfuzu, ku tsere, la tanfuzuna illa bi sultan. Ba ku iya tserewa face kuna kan mulkin Allah. Ba ka iya tserewa, ka yi gudu, ka yi gudu, ka yi gudu, ba ka iya ɓoyewa. Wannan rana yana da ban tsoro, rana ne wanda ke da firgitarwa. Ranar da wai za ka ga an ajiye shugaban ƙasa ana mai bincike, an ajiye ministoci Allah na musu bincike dukiyoyin bayin Allah da haƙoƙin mutane. Ranar da za ka ga Allah ya ajiye mai gida, Allah na bincike mai gida game da iyalinsa, yadda ka zauna da su, Allah zai maka bincike. In ka fito kasuwa naka ne abinci yayi a baka abinci ka ci, amma wurin ɓangaren addini iyalanka baka san su ba. Naka ne in ka komo a haukan gado a rungume ka ka ji daɗi, amma yaya addinin matanka yake? Wannan addini baka bincike. Yaya Allah zai yi da kai wurin mata, wannan wurin ɗiyanka, wurin tarbiyyan ƴaƴa, yaya kake gani? Muna tsammanin Allah ya ce mu zo duniya mu yi wasa. Afa hasibtum annama halakinakum abasa.
أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abasa. Jama'a, muna tunane an halicce mu ne ragaga sagaga kurum, ba horo, ba hani, ba a cewa mu yi, ba a hana mu, a ba wannan ba ne. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Kana tsammanin baka komawa ne? Don Allah, in ka je kasuwan katako tun da safe, ka je kai ciniki ka kare, baka komawa gida ko katako zaka kwana ka koma gida? To ya kake ganin wannan? Ka zo duniya an gama da kai, shekarun da Allah ya baka ya kare, kana tsaman baka komawa kiyama. In kuma ka koma kiyama, tsammanin Allah zai barka ne? Akwai bincike daga wurin. Allah zai tambaye kowanne namiji, kowace mace Allah zai tambaye ta, yaya ka zauna da iyalinka, wurin magana da iyali, wurin tarbiyyar ƴaƴanka, yaya kai da su? Allah zai maka bincike. Mu dubi yanda yau ƴaƴanmu ke barin gida su shiga gari yawo su dawo lokacin da suka ga dama, amma uba kana ɗaki wai kana carbi. Carbin me? Wa kake ma carbi? Wani istighfari kake yi? Wani irin nafila kake? Iyarka na waje ana taushe ta tana zina. Ka zo na kayi wannan tunane, wai diyarka ce, ita ce Allah zai maka tambaya in alkiyama yayi. She ta je tana zina, kai kana daki wai kana astaghfirullahi. Gara ka aje carbi ka je neman diyarka, ita ce Allah zai maka tambaya a ranar tashin alkiyama.
أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
La ya'suna Allah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye kanku da ‘'ya'yanku saboda wuta. Wannan wutan ba irin itatuwanmu na duniya ake kakkaryawa ba a sa, wa kudu hannasu wal hijara. Makamashinta mutane ne da duwar watsun da kuka yi bautansu a duniya, su ake tattarawa a kama mutane a kakkarya ana jefawa. Sai an jefa, an jefa, an jefa, jahannama ta yi ta kwasan lodi, tana ta kwasan lodi, tana ta kwasan jama'a, tana ta kwasan jama'a. In ta ci, ta ci, ta girgiza, a samu wuri a ta zuba su. Sai ta ci, ta ci, ta girgiza, ta girgiza, a samu wuri a ɗebo su a rinka zubawa. Ana ta zubawa ne, ana nan, ana nan, har zati ya tambayi jahannama, halim talati.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Zati ya ce yawma naqulu li jahannam, yinin da ni Allah zan ce ma jahannama, don ana nan ana ta lodi ne, ana nan ana ta zuba su, ana nan ana ta karkado makiyan Allah ana zubawa.
Zati ya ce zan tambayi jahannama, halim tala'ati, jahannama kin cika yanda kike so? Sai ta ce wa Allah, wa hal min mazid?
Allahu Akbar.
Zati akwai ƙari, don na ga har wayo akwai wuri. A ƙaro su, a ƙaro, a zuba, a ta zubawa. Zati ya ce halim tala'ati, kin cika yanda kike so? Ta ce hal min mazid, akwai ƙari, akwai wuri, a zubo su. Ana na ana ta zubawa, ta ce ma Allah a ƙaro. Malumma suka ce hadisi ya tabbata, Allah ya ɗauko ƙawahunsa na ƙudura ya zuba cikin jahannama, ya ce halim tala'ati, kin cika? Ta ce yanzu ya ishe ni, ban so kuma.
Allahu Akbar.
To jama'a, wannan wutan nan duwatsu da mutane su za a rinka zubawa. Wai to ka kiyaye kanka da iyalanka da wannan wuta. Allah ka sa mu cika da imani. Ibnu Adam, Ibnu Adam, dunyaka sa'atun sira'u zawal. Ibnu Adam, dan annabi Adam, kaga rayuwanka wallahi yana da sauri, lokaci kaɗan ne ya ƙare. Da a same ka cikin Yamai ana rayuwa da kai, cikin minti kaɗan sai kaga ka ɓace, ba a ƙara samun ka. Da kai ake haraka, da kai ake komai, da kai ake zuwa gurin wa'azi in mai zuwa wurin wa'azin ne, da kai ake komai wurin ɗaurin aure. Rana ɗaya a zo a wayi gari ba ka, ba dalilinka, kaman ba ka, ba a taɓa samun ka a duniyan cikin garin Yamai ba. Mu koma baya, ina shama gabanin ƙasar Niger? Wani shugaban ma in an kira sunansa gaban ka sai ya faɗi. Yau ina yake? Kaman ba a taɓa samunsa a Niger ba, ya tafi lahira. Haka nan ne, haka nan ne rayuwar duniya take tafiya. Innama uqbal muna, amma kaga gidan da ya tabbata shine gidan da ya tabbata ake neman a samu, shine gida na lahira. Wannan ya kamata ka nema. Amma jama'a, fa hal tabi'ul khuld? Shin jama'a ka sayar da gidan rayuwa ya aqil wa tashtari muna wa tashtari dunya muna wa dalal? Wa hal tabi'ul khuld ya aqila, mai hankali, ka sayar da gidan dawwama in ya so ka sai gida na bata mai karewa? Ishradiyan, ka zama mutum mai yarda da abin da Allah ya baka na rayuwar duniya, yadda da kaɗan da Allah ke azurta ka, ka zama mutum mai haƙuri da inda Allah ya ajiye shi. Ishradiyan, in rayuwa ka yarda da abin da Allah ke ma, bari ganin wane ya samu, bari wani wane ya gina, bari ganin wane na da kaza, yadda da naka kankanin nan da Allah ya baka, ya sa maka albarka daga ciki. Wato dawa'il alam, kare-karen duniya jama'a mu bar su, kiraye-kirayen duniya da duniya take kiranka malam, wai mu bar su. Wa'adil ma'a zalim mahama zalama, wanda ya cuce ka ƙoƙarin ku samu dacewa ko yaya ya cuce ka. Amma nihayatu dunya fana, nihayatu dunya fana. Jama'a mu so junanmu, mu nuna wa juna soyayya, mu nuna wa juna ƙauna. In wani ya cuce ka, nuna ƙauna, i adalci da shi, ko ya ya cuce ka. Duniyan kwana nawa ne? Minti nawa za a yi a duniya? Nihayatu duniya fana, fa ishfiha kariman, fa ishfiha kariman. Ka rayu duniya mai karamci, mai mutunci, ya fi komi a duniya. Zama mai mutunci, ka zama mai karamci cikin mutane, ka zama mutum wanda in an ka ganka kana da daraja. Wa atabirha adam, ka ɗauki duniya ba komai bane, ɗauki duniya ba komai bane. Ka zama mutum mai karamci, mai mutunci, mutuncinka ya fi komai a duniya. Na tuna Imamu Buhari yana tafiya cikin jirgin ruwa, ana tafiya an yi nisa, she ya fidda kuɗinsa yana cikin jaka haka, sai ya ƙirga, ashe wanda ke kusa da shi ɓarawo ne. Yana lura da yadda malam ke ƙirga kuɗi, ɗaya biyu, yana kirgawa, ya ƙirga ya ga daidan kuɗin, ya kuma ga irin launin jakkan da kuɗin ke ciki. Kai jama'a, maluma sun tafi, wallahi malamai sun tafi, masu tsoron Allah, masu gudun duniya, Masu neman su rayar da duniya da addini na gaskiya sun tafi. Mu dai Allah ka yafe muna kurum. Imam Bukhari ya kirga kuɗin, ashe wannan barawo ne, ya ga adadin kuɗin, ya ga launin jakkan. Malam ya nade kuɗi ya sa aljihu, ana nan an yi nisa, she shi wannan sai ya tashi, sai ya je wurin shugaban 'yan jirgi, kaftin jirgin, sai ya ce an mini sata, kuɗi na ya ɓace. Kuɗinka ya ɓace? Ya ce eh. A'a. A ina? Ya ce ni na duba ko ina ban gani ba, kuma ina gani daga cikin jirgin ne an ka ɗauki kuɗin. Ce ko nawa ne? Sai ya gwada mai adadin kuɗin da Shehu Buhari ya ƙirga, ya kuma nuna mai launin jakkan. Shi kenan sai shugaban jirgi ya ce jama'a salamu alaikum, wannan bawan Allah an mai sata, ta haka da a zo a yi caji a ga kuɗin, wanda ya san ya ɗauki kuɗin ya kawo, don mu duka muna tafiya mun zama abu ɗaya. An kai ta shela a jirgi ba wanda ya kawo kuɗi. She shugaban jirgi ya ce to a fara cajin mutane. Ana nan ana ta caji, ana nan ana ta caji, ana nan ana ta caji. Sheikh Buhari na zaune ya tabbatar kuwa mutumin nan kuɗin nan da ya gani ne ya ce nashi, zai kulla mai sharrin duniya. Ya ce to in ko an ka zo an ka ga wannan kuɗi tare da ni an ce na sata. Kafin a kusa wurin Sheikh Buhari sai ya naɗe kuɗin sai jefa cikin ruwa. Bayan ya yarda kuɗin a ruwa, an ka zo an ka kai wurin ɓarawo na murna, ya san daidai nan zai samu kuɗin. An ka caji malam ba kuɗi. An ka duba ko ina ba kuɗi, cikin jirgin ba a samu ba. Shugaban ya ce to watakila kuɗin akwai inda ka yar, ba nan ba ne. Ya ce to amma dai abin da ina tabbato to shi kenan a barta ba komai, a bari ba komai. Ya dawo kuma ya zauna kusa da malam. Jirgi na tafiya an yi nisa, sai dan matso kusa malam. Ya ce akar makallahu, ɗazu na ga kafin da kuɗi kana ƙirgawa, kuma yanzu kuma na zo kuma na ga ba kuɗin. Sai malam ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce domin lokacin nan ka san ni? Sai ce a ban san ka ba. Ka san ni ne wa? Sai ce a ina jin kana samun tarihin Shehu Buhari wanda ya wallafa littafin da an ka ce bayan Kur'ani shi littafin. Ya ce eh. Ya ce to ni ne. Ya ce yanzu nan tsakaninka da Allah da gaskiya, kai da kanka ka san ƙarya kake yi. Amma idan an ka zo an kai caji na, yanda ka nuna adadin kuɗin haka da a samu, yanda jakkan kuɗin yake haka da a samu, a lokacin nan za a ɗauke ni na yi sata, sunana zai shiga duk girman duniya, za a ce ashe Malam Buhari ɓarawo ne. Ya ce to da sunana da mutunci na ya zube, gara na yi hasarin wannan kuɗin nan. Ya ce sai sa na yarda wannan kuɗin don ni da kai in kiyaye mutunci na da daraja na da Allah ya bani. Nihayatu duniya fana fa ishi fiha kariman. Duniya mai karewa ne, don Allah neman makanka mutunci da daraja. Wa a'tabirha adam. Ka rinka itibarin duniya kamar yau gobe jibi zai kare, ko menene ya kare. Allah ka rufe asirinmu. Annabi Muhammad na gaya mana ranar tashin alkiyama. ‘Yan aljanna mun shiga aljanna, Allah sa muna ciki. ‘Yan wuta sun shiga wuta. She mai kira ya yi kira daga gurin Allah, ya ahalal janna inna lakum maw'idan ma Allah. ‘Yan aljanna na'am, to yau kuna da alkawali da ku da Allah. Alkawali mu da Allah na'am, wani irin alkawali? Kad ghafara zunub, Allah ya gafarta mana zunubi, wa asqala almawazin, ya bar mizanin mu yayi nauyi, wa bayyada alwujuh, ya bar huskan mu yayi haske, ya kai mu gidan aljanna, yayi mana komi. Wani irin alkawali ne? Shi Allah ce mala'iku ku kware hijabin da ke tsakanina da bayina su ganni. Sai a kware hijabin da ke tsakanin mu da zati, sai a kware wannan hijabi sai ga mu ga Allah. Mu duba suratul qiyama ko aya na 10 21.
وجوه يومئذ ناظرة.
Me yasa?
إلى ربها ناظرة.
Wai wannan rana wujuhun yawma'idin nadira, wai wani huska da ka same ta danye ne mai walƙiya tana kyalli. Me yasa? Ila rabbiha nazira, wannan idanun nan za ta yi kallon ubangijin da ya halice ta. Akwai wani cikin suratul Abasa aya 38.
يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة.
Wani sura kuma Allah ce wujuhun yawma'izin musfira, wai wani huskan kuma da ka same ta akwai alaman walƙiya, ɗanyen huska, tana walƙiya tana ƙyalli, dahikatun mustabshira, tana dariya tana murna filin kiyama, saboda an ba ta takarda da hannun dama za ta aljanna. Allah sa muna daga cikinsu. Wanga karatu da ne duka shimfiɗa ne, ban so ma karatu ba tukunna. Yanzu zan yi karatu minti kaɗan, ko da ke babana Malam Sidi wa in yi haƙuri, sai sa Ibrahim Abdulkarim yi haƙuri, minti kaɗan zan yi. Wannan duk shimfiɗa ne, yanzu zan yi karatu. Karatu na minti kaɗan. Umar ma Ummul Aitama, Sayyidina Umar da uwan marayi. Kaga Sayyidina Umar, wannan karatu na minti kaɗan zai nuna mana darasi idan ka zamo shugaba ko ka zamo malami ko ka zamo magidaci, yaya za ka tafiyar da al'ummanka? In Allah ya mallaka maka mata uku ko huɗu da ‘ya'ya, yaya ya kamata ka tafiyar da harka da su? In Allah subhanahu wa ta'ala ya naɗa maka shugabancin ƙasa, yaya ya kamata ka tafiyar da al'ummanka? She mu koma mu dubi karatun wannan bawan Allah Sayyidina Umar. Za mu ga Umar ya ba mu tarihi mai yawa a cikin rayuwa ta musulunci. Umar ya zama abin kwaikwayo ga al'umman duniya ga baki ɗaya da ba za a ƙara samun Sayyidina Umar ba har ranar tashin alkiyama. Malumma na ce mana aksiru min zikir Umar, fa innakum idza zakartum Umar faqad zakartum al-adl, fa idza zakartum al-adl faqad zakartum Allah azza wa jalla. Aksiru min zikir Umar, wai ku yawaita ambaton Sayyidina Umar, don in kuna tunawa da Umar kuna tunawa da adalci, in kun tuna da adalci kun tuna da Allah. Umar na tafiya wata rana da daddare da abokinsa Abdurrahman bin Auf. Sai suka hango wuta daga nisa. Sayyidina Umar kuma suka lallaba sai gindin wuta. Sai zo ya tarar da wata mata tana zaune gindin wuta, ga 'ya'ya sun kewaye ta, ta ɗauko tukunya ta ɗora kan wuta. Kafin Sayyidina Umar ya kai wuri, sai ya ji cikin yaran wani na cewa ya ummi, ya ummi, akadu amutu ju'a, saura kaɗan mutu saboda yunwa. Umar sai ya fashe da kuka, yana hawaye. Ya kai wurin ita ga bauyan Allah, ya ke bauyan Allah, menene kika ɗora kan wuta? Ta ce ya kai
bawan Allah, waɗanda ‘ya'yana ne, yunwa ne ya tsananta, banda abin da zan ciyar da su, banda dalilin abinci, na ɗora wannan tukunya ne saboda yara su gaji da kuka, in sun ƙara su yi bacci in sauke tukunya. Ba abincin da za mu ci. Sai da Umar ya ce ya amatan lahi mimma tashki, yanzu kin yake gaya mini ƙaran me kike, wani ƙara za ki gaya min, wani magana za ki gaya min? Shi ta ce Allah Allah fi Umar, Allah Allah fi Umar. Ta ce eh, haka sai na Umar zai muna, haka sai na Umar zai mana. Sai ya tambaye ta mai Umaru ya yi miki? Ta ce a yali amruna, ya zama shugabanmu ya kufur anna, ya rinka mantawa da mu. Me yasa ka dora shi mulki ne? Me yasa sai dina Umar ya zama shugaban musulmai? Muna kwana da yunwa, shi yana gida kwance. Wannan shine halin Sayyidina Umar.
Ba ta san ita da Sayyidina Umar ke magana ba.
Sayyidina Umar ya ji wannan magana kamar tsawa ne a zuciyarsa. Zuciya na makarkata, gaban Sayyidina Umar ya faɗi, sai ya ji abin nan da matan nan ke faɗa, kalman da ya dami Sayyidina Umar, a yali amrana
wa yaghful anna, ya shugance mu yau ya zama shugaba ya manta da mu. Sayyidina Umar ya tashi ya ce ma Abdurrahman bin Auf ibn Rakiya sai bai mal
ya zo da buhun alkama, ya fidda gungun na mai an ka kulla baitul mal. Mai tsaron baitul mal ya daga buhu, sai na Umar ya ce ɗorani, sai shi mai tsaron sai ya ce la, in ɗora maka ko in ɗora maka kaina.
Sai na Umar ce gafarar uwarka ta yi hasarar ka, ashe ba da wayo.
Ahmil alayya, ɗorani.
Ya ce a'a na Umar ya buhu ya ce atahmilu anni dhunubi yawm al-qiyamah?
Allahu Akbar.
Atahmilu anni dhunubi yawm al-qiyamah? In al-qiyama ya kai, in an ka ɗauko zunubi na cikin buhu, in an ka dora maka ka aza. Dora mini, ka iya ka aza zunubi na, ka iya kauci kayan laifi na a ranar tashin alkiyama. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at.
ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى.
Na'am.
ولكن عذاب الله شديد.
Umar ya tambayi wannan bawan Allah, ka iya ka ɗauki zunubi na ka aza ranan da zo cikin kabari? Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranan da kowace mace mai shayar da yaro mamma za ta manta kamar tana shayar da ɗanta mamma. Ka san mace ba abin da ke ba mace sha'awa kamar ɗanta na shan nono. To in wannan rana ya kai, in an samu mace tana shayar da yaron ta mamma, wallahi ta manta ma kamar ɗan nan na shan mamma. Yaro ya fito farjinta ya faɗi, bata san ma yaro ya fito ba. Wannan rana za ka ga mutane an fito kabari, ana tafiya, ana tangadi kamar an sha giya. Ba giya an ka sha ba, azaban Allah ya yi tsanani. Ya ce ma wannan mai tsaron gidan baitulmal, za ka iya ka aza min zunubi na? Ka aza min zunubi na. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ika.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Sayyidina Umar ya ce, wannan rana yawma yaqumu ruhu wal mala'ika, ranan da mala'ikan Jibrilu zai tsaya da sauran mala'iku, da su tsaya sahu sahu, la yatakallamuna illa man azina lahu Rahman. Mala'iku na tsaye wannan rana ba su magana illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Face wanda Allah ya bashi izini yayi magana, kuma inda ka yi magana ka faɗi maganan da ya dace. Sayyidina Umar ya ce, ka aza min zunubi na wannan rana. Yawma ta'ati la takallamu nafsun illa bi izni.
لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Sayyidina Umar ya ce yawma ya'ati, kaga wannan rana in ya zo, la takallamu nafsun, ba mai magana, illa bi izni, faminhu shaqiyyun wa sa'id. Wannan rana da aka samu wayansu suna da daɗin kai, wayansu kuma suna cikin masu miyagun kai. Sayyidina Umar ya ce ranan nan in na kira ka ka aza buhun nan? Ya ce a'a. Ya ce ɗora mini kayana. An ka ɗora ma Sayyidina Umar kayan buhu. Ya zo ya sauke buhun, kuma ba tafiya ya yi ba, kuma ga sanyi na jin su. Ya buɗe buhu, Abdurrahman bin Auf ya ce ma Sayyidina Umar, ya amirul mu'minina, ya isa, ga sanyi, muna jin sanyi, an kawo musu abinci mu tafi mana. Ya ce mai wallahi la atrukuhum, wallahi ba dan bar su ba, she na ga suna dariya, yanda na zo suna kuka, ban bari su she sun yi dariya. Sayyidina Umar da kansa ya buɗe buhun alkama, ya ɗora kan wuta, ya rinka tuka musu abinci. Hayaki na bugun gemunsa, yara na kakkaɓe mai gemu suna baba gemunka hayaki na shiga, ba su san Sayyidina Umar ba ne. Ya tuka abincin ya ƙare, da hannunsa ya rinka sa ma yara abinci suna ci. Yaran na cin abinci, Sayyidina Umar na murna, sai da ya ga yaran sun yi dariya, ya ce ma Abdurrahman bin Auf alhamdulillah. Suna ƙarewa suka ji ana as-salatu khairu minan nawm. Suka zo suka yi sallan asuba. Garin Allah ya waye, Sayyidina Umar ya zauna kan kujeran mulki. She ya aiki a je a kirawo matan nan. An ka kirawo matan, kafin ta shigo, Sayyidina Ali na zaune hannun daman Sayyidina Umar, Ibn Mas'ud na zaune hannun hagun Sayyidina Umar. Matan ta shigo ta yi sallama, assalamu alaik. Ya ce wa alaikum salam. Kafin Sayyidina Umar ya yi magana, sai ta ji Sayyidina Ali ina cewa ya Umar, sai ta ji Ibn Mas'ud na cewa ya Umar. Sai ta dubi mutumin nan da kyau, sai Ta gane, oh, mutumin jiya da daddaren nan shine. Sai jiki ya kama rawa. Ta gane ashe Sayyidina Umar ne ya mata wannan aiki a jiya. Yace la alaiki ya amatallah, kada ki damu bauyan Allah. Ta ce a'a, ya ce kake damu, na san kin firgita. Kin san abin da yasa nayi kiranki? Nayi kiranki saboda kalma ɗaya, domin jiya kin ce ayeli amrana wa yaghfulu anna, an bani shugabanci in manta da ku, wannan kalmar nan ya tsoratar da ni. Bauyan Allah, ina gama ki da Allah, na kira ki ne ki zo mu yi jinga ki sayar min da kalmar nan. Allah Allah, na kira ki bauyan Allah, ki zo mu yi jinga ki sayar min da kalmar nan. Bauyan Allah ta ce Umar, na yafe maka, na yafe maka domin abin da kai jiya na yi mamaki. Ya ce wallahi shekin sayar min da kalma, nawa da ki sayar mu yi jinga? Ta ce na yafe maka ban sayarwa. Ya ce na sai. Ya fidda kuɗin aljuhunsa, ba baitul mali ba, dinari 600,000 ya sai ya biya matan. Bayan an ƙare ya ɗauko takarda ya ce ma Sayyidina Ali, rubuta mini shaida saboda gaban Allah ranar tashin alkiyama.
Allahu Akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Ya ce Umar, na sai wannan abin da na ɓata wa matan garai, na sai wannan zalimcin nan da na yi mata, Allah shaida na, Saidina Ali da Ibn Mas'ud. Ya ce ranar tashin alkiyama don tashi da wannan shaida a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Ina shama gabanin ƙasar Niger, ina ministocin Niger, ina waɗanda muka zaɓe ku, ku duba talakoki, ku dubi Saidina Umar, kalma ɗaya ya sai wannan kalma, me da ku gaya wa Allah a ranar tashin alkiyama? Talakokin Niger da miskinin Niger da waɗanda ke kuka a cikin Niger, ranar tashin alkiyama shugaban ƙasa ka shirya, kana da magana da kai da Allah. Allah sai ya tambaye kowane shugaba, ba shugaban ƙasa kurin nake magana ba, da manyan kamfanoni, da waɗanda ke da mata a gida, da waɗanda suke da mutane da ke aiki a ƙarƙashinsu. Kowa ya shirya daren nan ya rubuta babban jawabi a ranar tashin alkiyama. Mun je gaban Allah, mun tarar da Allah, kuma Allah zai tambaye mu. Wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Muhammad Bashir daga Ghana, Allah ya saka da alhairi, kuma Ubangiji Allah ya amfana shi mu da abin da malami ya karanta da mu. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم ربنا إنا نسألك بحق أسمائك العظيم.
آمين.
يا رحمن جل جلاله.
آمين.
يا رحيم جل جلاله.
آمين.
يا ملك جل جلاله.
آمين.
يا قدوس جل جلاله.
آمين.
يا سلام جل جلاله.
آمين.
يا مؤمن جل جلاله.
آمين.
يا مهيمن جل جلاله.
آمين.
يا عزيز جل جلاله. يا غفار جل جلاله. يا قهار جل جلاله. يا وهاب جل جلاله. يا رزاق جل جلاله.
آمين.
يا فتاح جل جلاله.
آمين.
يا عليم جل جلاله. يا قابض جل جلاله.
آمين.
يا قابض جل جلاله. يا قابض جل جلاله. لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
آمين.
ربنا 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 ولا تحملنا ما لا طاقة لنا.
به.
آمين.
واعف عنا.
آمين.
واغفر لنا.
آمين.
وارحمنا.
آمين.
أنت مولينا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
ربنا إنا نعوذ بك من مضلات الفتن.
آمين.
ما ظهر منها وما بطن.
آمين.
ما ظهر منها وما بطن.
آمين.
ربنا يا منجي يونس من الحوت نجنا من الفقر والدين.
آمين.
نجنا من الفقر والدين.
آمين.
وصل اللهم على سيدنا محمد.
آمين.
وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
Amin.